Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen Shimfiɗa da sauran jama'an da suke shiga cikin irin wannan haɗari, muna muku ta'aziyya, muna jajanta muku da irin wannan tashin hankali da kuke gani kullum da abubuwan da suka faru kwanan nan. Allah, Allah, Allah ya ba ku juriya da haƙuri na daurewa akan waɗannan al'amura. Waɗanda aka rasa, Allah, Allah, Allah ya kai su aljanna, Allah ya sa sun huta kenan, don sun ga tashin hankali iri-iri. Allah ya gafarta musu kurakuransu, ya karɓe su karɓuwar waɗanda suka yi shahada, domin wanda ya tsaya yana kare kansa daga irin waɗannan 'yan ta'adda, hakika abinda Annabi ya faɗa sallallahu salama da abinda Ƙur'ani ya nuna, sun yi shahada. Allah ya karɓi shahadarsu, Allah kuma ya ƙara mana juriya da haƙuri, kuma Allah ya ba mu hikima da basira da ƙarfi daga wajensa wanda za mu kare kanmu daga irin wannan hari da ake kai ma jama'ar Annabi. Allah ya mana jagora a cikin al'amarin mu. Sauran mutane da suke cikin wannan hali, muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya ba mu basirar da za mu yi abubuwan da ya kamata mu ma, da shaja'ar da za mu yi abubuwan da ya kamata mu ma don mu kare kanmu tare da karewar Allah subhanahu wata'ala. Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya yassare mana al'amuran mu, Allah ya kawo mana makharaj, Allah ya kawo mana mafita a cikin al'amarin nan. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Shi al'amarin mutanen tsaro, mu abin da muke gani kuma ba mu san gaibu ba, amma alamu suna nuna cewa gwamnati da hannunta a cikin wannan al'amari. Amma jama'ar gari da waɗanda Allah ya sa suna da hali, wannan wajibinmu ne masu iya taimakawa iya ƙarfi su taimaka, masu ƙarfin jikinsu su taimaka, a samu a samun ma jama'a kariya. Waɗannan mutane da aka ɗauke, inda akwai hanyar da za a iya dawowa da su, ko a yi namu na jama'ar gari waɗanda za a samu hanyoyin da za a kare jama'a, duk a yi. Allah kuma ya mana jagora a cikin wannan al'amari.